To a ƙarshe-ƙarshen 1700 da farko-farkon 1800, masana kimiyya sai suka yi tunani, suka ga a'a, su wasu sinadaran elements kamar irin su hydrogen da oxygen sukan haɗu da juna su ba da wani abu da muke kira ruwa. To a nan idan kamar misali zan baku, idan har misali sinadarin hydrogen shine ruwa, sinadarin oxygen shine kamar shinkafa wacce ba a dafa ba. To idan nauyi ɗaya na shi wannan ruwa zai dafa nauyi 10 na wannan shinkafa, in aka sa nauyi 2 na ruwa zai iya dafa nauyi 20 na shinkafa, in aka saka nauyi 3 na ruwa zai iya dafa nauyi 30 na shinkafa. To idan muka lissafa sai mu ga 1 da 10 daidai yake da tsakanin 2 da 20, daidai yake da tsakanin 3 da 20. A'a, to shine wannan abin sai suka ce to ai sinadarai na elements suna haɗuwa da juna ne akan wani bambance-bambance wanda kusan iri ɗaya ne, sai dai kawai a ce sun ƙara yawa. Duk inda wannan ya ƙara yawa, shi ma wancan zai ƙara yawa. Duk inda wannan ya ƙara yawa, shi ma wannan zai ƙara yawa. To wannan shine abin da ya jawo aka samar da law of definite proportion.